Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace. Littafi na ɗaya, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. A shagwaɓe Samrat ta ce, "Mommy, wallahi yarinyar nan kamar farin mai ne ba na Allah ba. Ni fa gaskiya Mommy ba ta min ba." Baki Mommy ta taɓe kafin ta miƙe ta nufi toilet tana faɗin, "Ai kun fi kusa, ki gaya masa mana, ko ni ce marainiyar wayarki da zaki tsare ni kina zaki tsare ni iye?" Gum Samrat ta yi, bata sake cewa komai ba. Har Mommy ta fito daga toilet, da alama alwala ta yi don haka ita ma ta miƙe ta nufi ɗaki don bada farali. Mufida kuwa tana zuwa ɗaki ta ɗauko sabuwar atamfarta da Mommy ta sai mata da hijabi milk colour, ta zo falo ta fara guga. Kasantuwar rigar da ta saka mai babbar wuya ne, hakan ya sa gaba ɗaya manyan boob ɗinta suka yi waje kamar za su fito. Da ke ta ga babu kowa a falon, hakan ya sa bata damu da saka hijabi ba, duba da yanayin zafin garin, kuma ba a yi ruwa ba. Gashi an kwantsama rana. Munif kuwa cikin shauƙi ya fito yana normal call da Khalisat, sai kalaman soyayya yake ta zuba mata. Karaf idanun shi suka sauka akan ƙirjin Mufida, wani irin miyau ne ya haɗiye muƙut yana ƙara zuba idanun shi gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ya nemi nutsuwar shi ya rasa. Ita ko a can side ɗin Khalisat cewa take yi, "Hello, hello, my prince, hello, hello, are you there?" Jin shirun ya sa ta yi cutting call, ta yi cutting wayar da niyyar ta sake kira, don a tunaninta network problem ne. Gaba ɗaya shi ko ya zuba ma ƙirjinta idanu baya ko ƙiftawa, don gaba ɗaya ma dakatawa ya da saukowan kamar wawa. Shi tun da yake da ita bai taɓa ganin ta babu hijabi ba sai yanzu da ya ga abin da ya firgita mai tunanin shi. Wata sihirtacciyar sha'awa ta taso mai wacce bai taɓa jin irin ta ba. Duk da yadda ya so ya kauda idanun shi a kanta ya gagara. Tuni ya fara ƙare ma chocolate colour skin ɗinta mai sheƙin hutu da jin daɗi. Ya lumshe idanun shi yana sake buɗe su a kanta. Yau ce rana ta farko da wata baƙar mace ta burge shi, don shi a rayuwar shi ba ƙaramin tsana yayi wa baƙaƙen fata ba. Tun da ya taso bai taɓa burin auren baƙar mace ba. Cikin aro jarumta ya fara saukowa ya ƙaraso cikin falon, still har yanzu yana kallon ta a fakaice. Ita ko gaba ɗaya hankalinta bai bata wani ya sauko ba ma. Ta ɗago tana daidaita ninkin hijabinta za ta goga, karaf suka haɗa ido da shi. Gyara saman rigan ta yi ganin kamar ƙirjinta yake kallo. Take zuciyarta ta fara bugawa da sauri da sauri ganin wani shegen kallo da ya watsa mata. Shi ko tsaki ya ja, sannan ya bi wani corridor sai gashi ƙatuwar fili. Tafiya kaɗan ya isa wani haɗaɗɗen side wanda bai kai na su Mommy girma ba. Shiga ya faɗa kan kujera yana sauke ajiyar zuciya, lumshe idanun shi da suka zama jaja yana tauna lip ɗin shi. Yana hango ƙirjinta cikin idanun shi. Yana jin wayan shi na ringing amma ya kasa ɗagawa saboda tsananin feeling ɗin da yake ciki, don tabbas ya san idan yayi magana a yanayin shi komai ma iya faruwa a ranshi yake rayawa. Da gangan tayi kawai don ta ja hankalin shi gare shi, domin tunda yake bai taɓa shiga yanayin da ya shiga yau yanzu ba. Da ƙyar ya samu ya miƙe ya nufi kicin ɗin shi da ke side ɗin. Firiji ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi ya sha, sannan ya nufi bedroom ɗin shi. Direct bathroom ya faɗa yayi wanka da ruwan sanyi amma babu sauƙi. Alwala ya ɗaura a ɗaki yayi sallah da ba zai dan ba zai iya zuwa masjid a halin da yake ciki ba. A daddafe ya jira aka yi sallar isha, yana idarwa ya faɗa toilet, wanka ya sake yi, don kan gado ya faɗa daga shi sai tawul. Take wani mashahurin zazzaɓi ya lulluɓe shi gaba ɗaya, ba abin da yake gani a idanun shi sai halittun da bai taɓa gani ba tun da ya mallaki hankalin shi, domin shi mutum ne da ko kallo bai dame shi ba, balle ya je yayi gani gane gane. Ko yaushe yana cikin aiki, da ya kulle idanu su yake gani daren ranar bacci, ko ɓarawon nan ya gan shi ya ƙyale shi. Wanka ko ya fi sau 10 amma babu sauƙi, sai ma zazzaɓi da ya mai mugun kamu. Hakan asuba ta riske shi, ko sallah ma kasa zuwa masjid kasa zuwa yayi, a daddafe yayi a ɗaki ya kwanta a saman sallayan da ke. Take wani bacci mara daɗi da mafarkai yana making love da yarinyar da ya fi tsana sama da komai a duniya. A hargitse ya tashi, da ƙyar ya samu ya koma bed. Ya kira wani abokin shi Dr. Fahad ya ce ya zo ya duba shi. Tsaki ya ja bayan ya kashe wayan, jin yadda jikin shi duk ya ɓaci. Dole ya miƙe ya nufi toilet. Wanka ya tsarki yayi cike da takaici da tsananin tsanarta.
Ita kuwa Mufida gaba ɗaya sai ta tsorata da kallon da ta kama shi yana mata, don haka da sauri ta ƙarisa gugan ta nufi ɗakinta. Bayan ta ajiye kayanta ta shiga toilet ta ɗauki Lipton ta sha. Ya zama mata ƙa'ida. Apple ta ɗauka guda biyu ta nufi ɗakinta. Sai da ta yi addu'a sannan ta kulle ɗakin, ta koma ta zauna tana shan Lipton ɗin. Sai da ta shanye sannan ta ci apple ɗinta. Bayan ta gama ta yo brush, ta dawo ta ɗan taɓa karatun Kur'ani, sannan ta kwanta a kan katifarta tana karanta addu'ar kwanciya bacci. Mommy kuwa ganin bai zo dinner ba ne ya sa ta kira shi, amma bai ɗaga ba. Hakan ya sa ta tura Samrat, amma ko da ta zo ta ce baya falo, kuma ya hana ta shiga mai budurwa, amma kuma bodyguard ɗin shi duk suna nan. Mommy bata kawo komai ba suka yi dinner, kasantuwar dama ita Mufida ta san bata son cin abinci da daddare mai nauyi, shi yasa. Bayan sun gama ne suka zauna a falo suna kallon news na MTN. Kafin saurayin Samrat ya kira ta a waya, da gudu room ɗinta ta bar mom tana. Ita ma dai bata wani jima ba ta kashe kayan kallon ta nufi ɗakinta ta ci gaba da cike da jin bacci. Brush ta yi sannan ta saka kayan bacci ta bi lafiya gado bayan ta yi addu'a. Kano. Washe gari kamar yadda mom ta ce haka ta ɗauki Khalisat suka je wani ƙayataccen empire na kamfanin man bleaching. Sosai wajen ya tafi da Khalisat. Ita ma tana ganin wajen amma bata taɓa shiga ba sai yau. Suna shiga aka tarbe su hannu bibbiyu, aka ba su wajen zama har da abin sha. Bayan an ɗan nutsu ne mom ta faɗa musu buƙatar ta na son a ma Khalisat wankan inji yanda black spot ɗin ba zai nuna sosai ba a san tana bleaching ba. Nan take aka yi musu bill ba tare da damuwar komai ba. Mom ta biya. Aka ce na one month za a yi ma Khalisat, sai mayuka da sabulun da za a bata ta dinga amfani da su. A ranar aka fara yi ma Khalisat wankan inji. Kusan mintuna 40 aka saka ta cikin wani waje kamar oven. Sosai ta fara yin kyau, amma fa idanunta sun raina fata jin yadda jikinta ke raɗaɗi. Mayuka da sabulai aka ba su suka tafi gida. Mom dai sai sannu take mata. Abuja. Da safe Mommy ganin shiru Munif bai fito ba, kuma ga wayar shi na ta ringing amma not response. Hakan ya sa hankalinta ya tashi, ta miƙe da kanta ta nufi side ɗin shi tana dan ta san bai fita ba, yana nan tunda ya saba in dai zai fita sai ya zo ya mata sallama. In ko bata gan shi ba ta san ba lafiya. A falo ta ga Mufida har ta shirya cikin atamfa da milk da atamfarta pink colour da tayi matuƙar fitowa da ainihin kyawunta, sai ƙamshi take bazawa. Duƙawa tayi ta gaida Mommy cikin ta amsa cikin kulawa, sannan tace, "Mufida, kin shirya ko?" Kai ta gyaɗa mata eh, alamun eh. Cikin damuwa Mom ta dube ta cikin ta buɗe baki zata yi magana aka yi knocking. Da sauri Mufida ta nufi ƙofar ta buɗe. A tare zuciyoyinsu ya buga ras kafin kuma su kafe junansu da idanu. Cike da kunya ta janye idanun nata ta bashi hanya alamun ya shigo. Ba wani kyakkyawan handsome guy ne, fari kuma fari ba kuma baƙi ba, ba fari ba kuma baƙi ba. Amma fatar shi dai ta fi ta Mufida haske. Ƙarasawa yayi cikin falo cike da girmamawa, ya duƙa ya gaishe da mom cikin kulawa ta amsa ta ƙara da cewa, "Ka zo gaishe mu ne ko? Ka zo gaishe mu ne? Ya Hajiya Sara take? Hope lafiya? Don kwana biyu ta rabu da kirana, ni kuma abubuwa sun yi min yawa ban taɓo ta ba." Kanshi ya ɗan sosa yana satar kallon Mufida da ke tsaye kanta a ƙasa ya ce, "Tana lafiya. Yanzu doctor ya kira ni wai baya jin daɗi, shine na zo duba shi, na biyo na gaisar da ke." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dama Munif bayi da lafiya shine bai gaya min ba. Ai ya mai kyau. Mu je side ɗin na gani. Dama can na nufa. Mufida, mu je daga can sai ki gaida shi ko? Mom ta ƙarasa magana tana nufan corridor da zai kai ta side ɗin Munif.
Ba don ta so ba tayi bayan Mom, don ita yanda bai ƙaunarta ita ma ba ƙaunar shi take ba. Daidai za su fita ne ta tsinkayi muryar baƙon yana cewa, "'Yan mata ba gaisuwa." Baki ta ɗan tura ta ce, "I'm sorry, barka da safiya, fatan ka tashi lafiya." Dariya ya ɗan yi cike da farin ciki da bai san dalilinsa ba. Ya amsa, "Alhamdulillah, amma fa na fi ki lada dan ni na roƙi gaisuwar." Baki ta ɗan taɓe kawai ba tare da ta ce komai ba. Kuma a daidai nan suka iso part ɗin shi suka shiga, ba kowa a falon. Sai air condition da ke aiki, ga ƙamshin turare da ya cika falon gwanin daɗi. Ganin Mom ta nufi bedroom ne ya sa su ma suka rufa mata baya. Dr. Fahad fa gaba ɗaya ya gigice, don sosai Mufida ta tafi da shi, jira kawai yake yayi abin da zai yi ya kafa kanshi a zuciyarta. Allah dai ya sa wani bai riga shi ba. Ajiyar zuciya ya sauke har sai da ta ɗan kalle shi da manyan idanuwanta, wanda hakan ba ƙaramin tafiya da shi yake ba. A kan bed Mom ta same shi yana ƙudundune yana ta faman rawar sanyi. Cike da damuwa ta ƙarasa gare shi tace, "Ayya son, me yasa kake ɓoye min rashin lafiyar ka ne?" Ta ƙarasa maganar tana zame masa blanket da ya lulluɓa da shi. Taɓa wuyan shi ta ji zafi rau. Shi ko Munif da ya samu bacci ya sake kwasan shi. Jin sanyin hannun Mom ya sa ya buɗe idanun shi, karab suka sauka a kan fuskar Mufida da ke tsaye daga can bakin ƙofa. Lumshe idanun shi ya sake buɗe su a kanta. Hannun Mom da ya sake ji a jikinsa hakan ya sa ya ɗan kalle ta cikin shagwaɓa da zafin zazzaɓi ya ce, "Mom," sai kuma ya yi shiru yana kallon yadda Dr. Fahad ke kallon Mufida. Cikin takaici ya ɗan ja tsaki, sai kuma ya ce, "Idan ka gama iskancin ka zaka iya zuwa ka duba ni ko meye abun kallo a jikin ƙwaila oho." Ya ja tsaki ya ƙarasa maganar cike da jan tsaki, don sosai ya ji haushin kallon da Dr. Fahad ke mata, gani yake kamar zai ga abin da ya gani ne jiya. Dan sake kallon su yayi, ya ga ita ma ta juya, shi kuma Dr. Fahad yayi kicin kicin da rai ba tare da yayi magana ba ya ƙaraso ya fara duba shi. Mom kuwa kallon su tayi, sai kuma ta miƙe tana faɗin, "Bara na sallami Mufida na dawo, ke Mufida baki mai ya jiki ba." Ba tare da ta juya ba tace, "Allah ya ƙara sauƙi ya sa kaffara ne." Tana faɗin haka tayi waje, don sosai ta ji zafin ce mata ƙwaila da yayi. Direct side ɗin Mom suka koma, inda ta bata 2K tana ƙara gargaɗinta akan kar ta daɗe gudun kar Abba ya zo har compound ta rasa har compound. Tana bawa direba umarni akan ya kai ta Gwarinpa, sannan ta ƙara da cewa, "Ki gaida ummanki, ki ce ta ƙara haƙuri, komai zai wuce insha Allah." Tom nagode, Tom mom nagode, insha Allah kuma zan gaya mata. Yauwa, ki dawo da wuri fa. Insha Allah mom, bye. Ta ƙare maganar tana waving ɗin mommy ɗin, sannan ta shiga motar, mom na waving ɗinta ita ma. Mom ko sai da ta ga wucewarsu sannan ta nufi side ɗin Munif ɗin. Tana isa ta iske Dr. Fahad ya mai allura. Tsayawa tayi har aka gama, sannan ya ce zai wuce anjima in ya tashi zai kawo mishi magani. Kallon shi mom tayi tace, "Amma me ke damun shi ne haka?" Sunkuyar da kai yayi, amma kafin yayi magana sai suka tsinkayi muryar Munif na cewa, "Mom, kar fa ki damu, kar fa ki wani damu, kawai canjin weather ne wallahi shi yasa, kin san da naje Kano ruwa ya ɗan dake mu a hanyar dawowa." Cike da gamsuwa mom tace, "Ayya, Allah ya kyauta gaba, lallai soyayya ta yi riba tun da gashi an fara cin karo da manyan abubuwa." Lumshe ido yayi yana hamdala da mom bata ranko komai ba. Dr. Fahad kuwa cike da mamakin ƙaryar da ya ƙirga mata yake kallon shi sosai, kuma ya kaɗa kai ya ma mom sallama suka fita. Bayan fitar shi ne mom ta kalli kofin tea da fatar lemun tsami guda uku da ke wajen, alamun tea ɗin aka sa a wajen ya sha Lipton, ba ko madara, ga lemun tsami. Shiru yayi kamar mai bacci, dama idanun shi a lumshe suke, jin shirun ne yasa tayi tunanin bacci ne ya ɗauke shi. Haka ta juya ta fita tana mai fatan samun lafiya. Gwarinpa gida ne ɗan madaidaicin gidan talakawa, amma da gani suna da rufin asiri. A hankali ta tashi ta sheƙi iskan tana kallon ƙofar ɗan madaidaicin gidan. Sauka tayi a motar.
Tana ma direban godiya. Sannan ta nufi cikin cike da zumuɗi.